Bismillahir Rahmanir Rahim. Jami'an tsaro kashi na biyu. Na fara ƙoƙarin yadda zan yi na samu kuɗi domin na maida ta asibiti saboda ba ni da kuɗi. Haka na fara kama kaman sana'a. Ni ce wanki, ni ce surfe, ni ce aikatau. Babu kalar sana'ar da ban yi ba. Haka na ɗan ƙuƙuta na samu kuɗi na kai ta asibiti. Inda da muka je aka ce aiki za a yi mata wanda zai ci maƙudan kuɗi, domin aikin ma an ce ba duka asibitin state ɗin ƙasar nan ake yin shi ba. Ko scanning ma suka ce kuɗi ne sosai, ba na wasa ba. Malam Ibrahim, ni ba ni da shi, ga mahaifinta baya raye, ni shi dai dolanta, ba ‘yan uwa gare mu ba masu ƙarfi, kowa ma ta kansa yake yi. Suka ce sai dai su ɗan bada wasu magunguna, abin ya lafa. Amma ba wai ya tafi kenan ba, sai dai in dinga karɓa mata magani duk ƙarshen wata, wanda ko kuɗin hannuna ba su kai kuɗin maganin ba. Haka na karɓa muka dawo gida nake bata maganin. Ina bata maganin babu laifi, ina ganin ɗan sauƙi. Amma fa da zarar magani ya ƙare abin zai dawo sabo. Haka nake jajircewa wurin sana'ata, nake siya mata maganin. Yau da gobe ta kori komai. Haka har ta kai nima na kwanta jinya. Saboda wahala wuni nake ina aiki babu dare babu rana. Haka na kamu da hawan jini. Ita tana kwance, ni ma haka, babu wanda zai iya taimakawa wani. Na je gidan rediyo neman taimako amma abu ya gagara. Yanzu zancen da nake yi maka tana can kwance rai a hannun Allah. Saboda na baro ta a mawuyacin hali. Saboda kullum ciwon ƙara ƙaruwa yake yi. Wannan shine iya abin da zan iya faɗa maka. Ta ƙarasa faɗa tana mai rushewa da kuka mai cin rai. Nan muka dakata, yanzu kuma za mu ɗora. To yanzu wani buƙatar taimako kuke so? Ko gwamnati? Ko wasu masu jiya faɗa a ƙasar nan kike buƙata? Ina buƙatar gwamnati da taimaka min ta duba halin da muke ciki. A biya wa ‘yata haƙƙinta. Sannan a taimaka mana wajen samun lafiyarta. Wallahi ita kaɗai ce ta rage min, don Allah don Annabi a taimaka mana. Ibrahim Khalil ya ce, masu kallon mu, kuna da jin wannan zalunci da aka yi wannan baiwa Allah, da mahallin da yarinyar take ciki, da yadda aka wofantar da ƙarar da ta kai zuwa ga hukuma. Saboda haka, don Allah gwamnati ta kai mata ɗauki, da ma wasu masu ji a faɗa a ƙasar nan. A nema yarinyar nan lafiya, tana tsananta bincike akan wannan aika-aikan da aka yi ma yarinya. Sannan a nemi mai laifi a gurfanar da shi, a yi masa hukunci daidai da yadda shari'a ta tanadar. Yadda duk wanda yake irin aikata wannan ɓarna zai ji tsoro idan ya ga an hukunta masu aikatawa irin su. Hakan sai sa a rage duk wata ɓarna. Sannan daga ƙarshe muna mai roƙon Ubangiji ya tona asirin wanda ya ma yarinyar nan wannan zalunci. Har yanzu dai muna kan shirin nan namu mai suna Mu Kula da Iyali. Sai mu yi duba da yanayin sunan shirin namu, mu kula da iyalinmu a kowane hali muke. Sannan yanzu kiwon mutum ake ba na dabba ba. Duba da yanayin lokaci, a nan muka kawo ƙarshen shirin namu, ni Ibrahim Khalil nake cewa mu kasance da mu a wani makon idan Allah ya kai mu. Bisalam. Mama ta sauke numfashi tare da goge hawayen take yi. Tun lokacin da matan nan ta fara ba da labarin ‘yarta, wacce ta tausaya wa halin da ‘yarta take ciki, har ma da uwar yanzu. Ashe abin nan kullum ƙara gaba yake yi, wannan wani irin wulaƙanta rayuwar yarinyar nan aka yi. Wani azzalumi mara imani ne ya aikata mata wannan zalunci haka, amma kuma ta kai ƙara hukuma, ba a mai da hankali an tsananta bincike wajen gano mai laifin ba, sai kawai su banzatar da magana, don dai kawai suna talakawa marasa ƙarfi da galihu. Yau ba a ɗauki mataki a kai ba, ai dole a ci gaba da samun rape cases a ƙasar nan, tunda ba a ɗauki matsalar talaka a bakin komai ba. Tunaninta ya katse lokacin da Ruki ta taɓa kafaɗarta tare da rungume ta, ta fashe da kuka. Ita ma mama sai nata kukan ya tsananta. Ganin auta ta jaruma Ruki tana kuka mai taɓa zuciya. Ai dole ta yi kuka. Domin duk wani mai imani inda ya ji wannan labarin, bayan Allah wallahi dole sai ya zubar da hawaye. Ruki ta ce, Mama, ki ji wannan rashin tsoron Allah, ki ji wannan zalunci da aka yi wa yarinyar nan. Dan ta kai ƙara hukuma, amma sun banzatar da magana. Mama, ba dole a dinga aikata duk wata ɓarna a ƙasar nan ba? A ci talaka ba a ɗauke shi a bakin komai ba. Sai da ƙarshe ki ji irin jinyar da aka barta da ita. Wacce mama kin san wuyan magani gare ta. Mama kin san? Kuka ne ya sarƙe ta, ya sa ta yin shiru. Mama ta ce, na ji komai a wuta, su bawa Allah komai. Insha Allah duk wanda ya ma wannan yarinya zaluncin nan ba zai taɓa ganin daidai ba a rayuwarsa. Ruki ta ɗago jin farcin mama, amma ta yi shiru saboda inda ta faɗa mama cewa za ta shiga kes ɗin nan, ba za ta barin ta ba, gara ta bi ta ta yi shiru. Idan ya so daga baya maman ta sani. Ita dai ba za ta bari kes ɗin nan ba. Insha Allah sai inda ƙarfin ta ya ƙare. Za ta je ta yi bincike ta gano inda matan nan take da zama. Dolen dole sai an ƙwata wa yarinyar nan haƙƙinta. Ta share hawayenta ta ce, Mama, bari na tafi wajen aiki, kar na latti. Maman ta ce, shikenan auta, sai kin dawo. Amma ki share hawayenki tukunna, ba na so a raina min auta.
Ta ƙarasa faɗa tana murmushi. Don ba ta so ko kaɗan ta ga abin da zai ɓata wa autar ta rai. Ruki cikin dauriya ta ƙaƙarar murmushi ta ce, "Sai na dawo, mama." Haka ta yi wa mama sallama, sannan ta tafi zuwa compound. Har parking lot inda ta tara har direban su ya gama mata wamin ɗin motar. Bayan mai wankewa ya gama goge ta. Haka ta shiga cikin motar tare da ansa gaisuwa da ma'aikatan gidan ke mata. Ta yi ribas bayan mai gadi ya gama wangale mata gate. Ta sa kan motar ta ta wuce wajen aiki, tunani fal a ranta. Zaria, Sabon Gari, ƙarfe 11:25. Amina, ina kika ce? Ki faɗa min wallahi ko kuma na miki dukan mutuwa. Nan mijinki ya zo ya ce a ya nemi ki ya rasa. Kin fita gida tsakar dare, ya nemi ki ya rasa. Kuma ya ce ke kika masa laifi don ya miki faɗa, shine kika sa kafa kika bar gidan mijinki. Ya ɗauka ma gida kika taho, ashe yawon kika tafi. Na ce ki faɗa min ina kika je tsawon wata ɗaya, biki zo min nan ba. Sannan biki koma gidan mijinki ba. Baba ya faɗa yana iya wa kaina kamar zai dake ni. Haka ne baya a mugun tsorace na ji na makale a bayan Umma. Ina kuka, bakina yana karkarwa na ce, "Baba, wallahi abin da na faɗa maka gaskiya ne. Wallahi baba, sace ni aka yi wanda da ƙyar na kuɓuto. Gana na ita ma shaida ta ce, ita da Umma. A gaban su waɗanda suka tsince ni suka kawo ni gida. Dan dai kai ranar baka nan ne da ka gansu. Kuma wallahi baba, Kabiru shi ya kore ni tsakar dare. Ya ce sai na bar masa gidansa. Na roƙe shi ya bar ni ma da safe na taho, ya ce ba gidan ubana ba ne ba. Na bar masa gidansa, haka ya koro ni waje. Yanzu kina nufin ki ce min da Kaduna hayar Rigasa zuwa Zaria ki ce min an sace ki? Yaushe mutum ya zama kamar leda fiye wata da za a sace ki? Wallahi ƙarya kike yi, Kabiru bai taɓa kore ki ba. Ke kika san inda kika tafi." Asabe da ke bakin ƙofa tana haɗa kayan miya ta taɓe baki ta ce, "Yo dama malam, Allah na tuba. Yaron da ta jima tana yawon ta zubar ɗinta, me za ka tsaya kana ɓata lokacinka da ina ta tafi? Ai ka san ina za ta je. Yarinyar da tun tana ƙanƙanuwarta take biye-biye, ai ba za ka yi mamaki ba, domin yanzu ta tafi biye-biyen nata na tsawon wata ɗaya. Banda Kabiru ma ya rufa musu asiri ya aure ta, wa kake ganin zai kwashe ta? Ta Kabiru ma zai koro ta, yaro mai hankali da natsuwa? Ka duba ga yadda ya zo gidan nan a hargitse yana neman ta. Ai ɗaukansa tana nan gidan. Ashe lokacin ma sati ɗaya da barin ta gida. Ai dama ba ƙaunarsu take yi ba. Kisa kullum sai ta masa laifi, kuma ta ce sai ta taho gida. Ko da ai ba laifinta ba ne ba, amma da laifin nata, to zuga ta ake yi kar ta zaman aure ta samu lada. Saboda haka ita ta san inda ta tafi, inda dama can ta saba yawon ta zubar ɗinta." Ta ƙarasa faɗa tana mai watsa wa Umma wani kallo ita da Amina. Umma da tun lokacin da Malam Auwalu baban su Amina ya fara faɗa da cewa bai yarda da tsinta Amina aka yi ba aka kawo ta, ita ta san inda ta tafi take ta zubar da hawaye. Yanzu a ce kamar Amina, kullum kalaman mahaifinta ba zai bar kanta ba. Har shi ma yanzu ya fara ɗaukar magana Asabe na cewa Amina tana biye-biye. To me suke nufi kenan? Tunaninta ne ya katse lokacin da malam yake cewa, ai ita ce take ɗaurewa Amina ƙugu, take duk abin da ta ga dama. Ai carab sai Asaban ta ce, yo gashi kuwa tana ɓoye ta a bayanta domin kar ka hukunta ta. Malam Auwalu ya ce, ai yanzu na kira Kabiru na ce zo, wallahi sai ta koma gidansa don ba za ta kawo min abin kunya ba. Inda Amina ta zube a wurin tana roƙonsa don Allah kar ya ce ta koma gidan Kabiru. Wallahi Allah da gaske take, ba yawo ta tafi ba. Ya yarda da ita. Inda Malam Auwalu ya yi tsaki ya bar gidan. Inda aka ba Amina ta rungume Umma tana kuka. Ita ma Umma kukan take yi. Nana na taya su. Ta ya za a ce mahaifinsu ba zai bincike akan magana ba? Sai kawai ya hau kai ya zauna. Kuma ta san ba kowa ne yake zuga shi ba sai wannan munafukar matar da ba ta ƙaunar su da kuma ci gaban su. Ko kaɗan inda suka shige ɗaki. Ita kuma babu Asabe ta ci gaba da aikin da tana dariya da farin ciki falaranta. Ganin maƙiyinta a cikin damuwa tana waƙe-waƙenta na habaici. Ruki tana isa wajen aiki ta yi fakin motarta inda aka tanada domin yi. Ta fito daga motarta, a hedikwata take aiki domin ta a ɓangaren bincike take. Don haka kai tsaye ta department ɗinsu. Cikin tafiyar ta nutsuwa da jan hankali take takunta. Idan tana ratsa yaransu suna faman saluting ɗinta kamar su ƙofar da kuma sergeants da dai wanda ta farank, domin ita ASP ce. Haka dai take amsa musu bayan ta saba ba, saboda kallo ɗaya za ka yi mata ka san akwai abin da ke damunta. Har dai ta ƙarasa ofis ɗinsu, inda tana shiga bakinta ɗauke da sallama. Ta saluting wanda suka fita a ran, wanda ita ma tafi suka yi mata, tare da amsa sallamarta. Kai tsaye ta nufi ofis ɗinsu, wanda suke su uku ne a ciki. Seat ɗinta ta nufa ta zauna, bata ko kalli inda Sharif yake mata magana ba. Sharif ya ce, "A'a, kaga ASP Auta, ya kuma ko magana babu, ina magana ma an ƙyale ni, ko dai mulkin ne ya tashi?" Ta kalli Sharif da dara-daran idanuwanta masu kyau da ɗaukar hankali, wanda suke ɗaukar hankalin duk wanda ta zuba wasu.
Ta maka masa hararar wasa ya ce, "To ya naga idonki kamar wacce ta kuka? Ko da yau ma mutumin ya sa mana ke kuka ne? Mu je da rundunar 'yan sanda mu kamo shi mu saka shi a cell. Don ba za mu yadda a dinga sa mana jami'ar tsaron mu kuka ba." Ta yi murmushi saboda shi dai Sharif ba zai taɓa ganin ta cikin damuwa ba ya shiru. Ko da ko ba ta son yin magana, dole Sharif sai ya saka ta tayi. Sai kuma ta yamutsa fuska ta ce, "Please stop this. Wa ya faɗa maka kuka ne? Kawai abu ne ya faɗa min a ido. Mama ta cire min shi sa ga yayi haka. Beside, wai sama ya sa ni kuka? Kai ma ka sani wallahi ne ba." Sharif da ba so yake ya kunna ta. Ta cire damuwar tata. Ya ce, "Ai shi kenan, police officer jajirtacciya kenan." Ta fari da ido ta ce, "Faɗi ka ƙara." Ya yi dariya ya ce, "To ya mama, fatan tana lafiya?" "Lafiyan talau. Kai dama ka jima baka je ba, kullum sai ta tambaye ni kai." Sharif ya shafa kansa ya ce, "Wallahi kin san ke ma ba zama muke yi ba. Ke dama duk kice kika ƙwace wani jin daɗin mu. Mu da kullum cikin aiki muke, amma ke gashi ana ɗaga miki kafa sosai. Dama ku maza ba za ku haɗa kanku ai da mu ba. Mu fa mata ne, ku fa maza ne. Ina ma ni ma mace ne, wallahi da ba zan dinga fitowa da wuri ba, saboda ana ɗaga muku kafa. Sai kuma aka yi ka a namiji." Zai yi magana ta riga shi ta ce, "Yawa Sharif, ya magana wannan case ɗin, kun je kuwa? Dan ni jiyan nan raina ɓace yake. Shi sa ban ma tsaya ba, na ce sai washe gari. Wallahi DCP ne ya ce sai dai zuwa gobe tukunna za mu je. Mu je a yi bincike." Ai shi kenan. Amma fa babu daɗi a tsare mutane, sana ƙin bincike da wuri. Ni zan samu DCP ɗin, idan ya so sai mu je. A binciko case ɗin. Sharif ya murmushi ya ce, "Ai dama inda kika yi magana, ai DCP ba zai musa ba. Dan kiɗinta musamman ce." Ya faɗa da sigar tsokana. Ta raruma wani book za ta maka masa, ya kauce ya fice yana dariya. Ita kuma ta yi murmushi ta jawo laptop ɗinta ta fara tafawa. Domin Sharif tare suka yi Police Academy Wudil, kuma ɗan uwanta ne, domin ɗan gidan yayan mama ne. Yanzu haka su ta uku gare su ita da shi. Ba ji mama da ƙara musu ta ukun ba, saboda yadda suke gudanar da aikinsu cikin ƙwarewa, ya sa ake son ƙara musu matsayi. Tunaninta ya katse ne lokacin da kiran wayar ƙawarta Hanan ya ratso wayarta, inda ta ɗauka daga ɗaya ɓangaren. Hanan ta ce, "ASP, ya kike?" Ruki ta yi murmushi ta ce, "Lafiya lau ASP da the first lady." Hanan ta ce, "Ke dai bari, wallahi kin gan mu yanzu nan muka dawo daga Abuja, saukan mu a jirgi kenan. Muka first lady." Ruki ta ce, "Lallai kuna jin daɗi." Hanan ta ƙasa da murya yadda babu wanda zai ji ta. Ta ya matsa fuska ta ce, "Wani daɗi, kullum kai kenan kana tafi sai ka ce wasu bayi. Ai ke gara ke kullum kina zaune wuri ɗaya, inda ba wani case ɗin ne ya tashi ba." Ruki ta yi murmushinta da yake ƙara mata kyau ta ce, "Wani gara, ke da kin san irin aikin da nake sha, wallahi da ba za ki ma wurin da ma ke ce ni ba. Saboda yawon da muke yi, sai dai dan case bai taso ba. Ai ke ma kin sani." Hanan ta ce, "Shikenan, yanzu dai za mu ƙarasa government house, idan na koma gida zan kira ki. Akwai magana da nake so mu yi, Ruki." "Shikenan, sai na ji ki." Hanan ta ce, "Ki gaida min mama, za ta ji." Daga haka suka yi sallama. Ƙarfe 5:30 Ruki ta tashi daga aiki ta kama hanyar gida, inda tana zuwa ta tarar da mama a falo ita da mai aikinta suna hira. Ruki ta jefar da jakar hannunta ta yaye afta ɗin saman yunifom ɗinta ta ce, "Wash mama, na gaji." Tana ɗaukar kanta bisa kafaɗar mama. Mama ta shafa kanta ta ce, "Sannu auta, ni da mana san zaki gaji." Asiya ta ce, "Sannu da dawowa uwata." Ruki ta kalle ta da murmushi ta ce, "Yau baba Asiya, ya gida?" "Lafiya lau." Ta miƙe ta ce, "Mama, bari na haura sama na watsa ruwa." "Shikenan auta, sai kin sako. Amma ki tabbatar kina ki da ki ci abinci. Kar ki bari na hau saman nan na same ki baki sako ba." Ta tura baki gaba ta ce, "To mama." Haka ta haura sama, inda mama suka ci gaba da hira da Asiya. Bayan ta fito daga wanka tana cikin shafa lotion ɗinta masu ƙamshi, ta ji wayanta da ta ajiye a bedside tana ringing. Ta duba ta ga mai kiran, ta kiranta ya ɓaci. Ta kau da kanta ta ci gaba da shafa manta. Bayan ta gama ta shirya cikin doguwar riga mara nauyi da hula. Bayan ta tattare gashinta cikin hularta ta bar wayan ma. Domin dai ta fita da wayan nan ana kira ko bata yi picking ba, sai mama ta saka ta yi picking ko bata yi niyya ba. A ɗaki ta barta har lokacin ba fasa kiran ba. Ta yi tsaki a karo na babu adadi ta sako ƙasa zuwa falo. Tana sauka ta tarar da ya Hanan a falon yana doke gaban mama suna gaisawa, da dukkan alamu zuwansa kenan. Tana ganin sa ta waro ido waje ta ce, "La ya Hanaf, yaushe ka zo? Sanninka da zuwa." Ya murmushinsa mai kyau ya ce, "Yanzu nan na zo auta. Ana tambaye ki mama ta ce kina sama, ke ba yanzu kika dawo daga aiki." "Wallahi ya yanzu na dawo. Ya hanya?" "Lafiya lau, ya aiki ke ma?" Ta Ta murmushi ta ce, "Alhamdulillah yaya, masha Allah." Ta hanyar dining ta ce, "Yaya, idan ka gama gaisa da mama ka taho mu ci abinci." Ya murmushi ya ce, "Shi kenan, bari mu gama." Haka ta isa dining ta tsaya zaman jiransa. Zaria. Baba, ina wuni? Baba da ke zaune a tsakar gida, amma ta bakin ƙofar ɗakinsa, inda ya ba wasu Umma umarni kowa ya shige ɗaki, domin yana so su tattauna da Kabiru da ya kira tun jiya. "Lafiya lau Kabiru," ya faɗa yana murmushi. "Yawa Alhaji, abin da na faɗa maka tun jiya a waya ko? To Amina dai ta dawo, da na tambaye ta, sai ta ce min wai ai kai ne ka koro ta." Kabiru da ya sunkuyar da kai tun zuwansa, kamar mutumin kirki ya ce, "Wallahi baba, ban gwara Amina ba, ita ce mata takura mu akan sai na sake ta. Ai da ma ba ƙaunata take yi ba, auren dole aka mata da ni, saboda haka sai na sake ta. Kullum ai haka take min. Rana kuma ina dawowa gida, ko zama ban yi ba ta ce ita wallahi ba za ta zauna ba. Gida za ta je a tsakar daren nan. Na ce ta bari gobe na kai ta, ta ce ita bata yadda ba. Sai ta tafi. Ina shiga bayi zan yi wanka kafin na fito har ta tafi. Sai fitowa ne ban ganta ba. Ni ɗauka ta ma gida ta zo." Baba da yake jin zuciyarsa kamar ta babbake saboda takaici ya ce, "Ai dama na san Amina ƙarya take yi. Ba za ka taɓa korarta ba. Ita ta san ina ta tafi ai." Baba Asabe da ke laɓe a bayan ƙofa tana jin tattaunawar da baba yake yi da Kabiru. Ta yi kamar ta goya Kabiru saboda daɗi, sai murmushi take yi. Baba ya ce, "Bari na kira ta ta baka haƙuri, sannan dan Allah ka yi haƙuri ta koma ɗakinta. Ka san yaran yanzu sai haƙuri, ka haife su ne baka haifi halinsu ba." Kabiru da yake jin farin ciki a ransa, gane da duk lokacin da abu ya haɗa su da Amina ba a jin ta bakinta, bari ya tsaya a saurari maganarta, ya sa yake mata duk abin da ya ga dama. Da aka cikin yin ƙasa da kansa ya ce, "Baba, ai babu komai, na san da haka." Daga nan baba ya kwala wa Amina kira. Muna cikin falon Umma a zaune ni da Umma da Nana da tun lokacin da baba ya ce mu koma ɗaki saboda Kabiru ya zo muka koma. Ni dai gaba ɗaya ƙirji na dukan tare tare yake saboda na san Kabiru ƙarya da ya saba yi baba zai yi. Shi kuma baba ya hau kai ya zauna babu wani bincike, bari ya haɗa mai je ta bakin kowa. Su man zaune ne da na ci Kabiru yana tsara baba ƙarya, wai da cewa ni ce nace sai na koma gidanmu. Kuma sai da na ga ya shiga wanka na fito. Mutumin da sai da ya min dukan tsiya sannan ya ce na bar masa gidansa. Shi ne mai koro ni har waje. Ina roƙar sa ya bar ni ma zuwa washe gari amma ya ƙi. Amma kunya bai ji ba yake faɗa baba haka. Yaushe baba zai gane halin Kabiru? Ko don samun waje yayi. Tunda baba bai taɓa lura da taban da Kabiru ya yi min ba. Wanda gaba ɗaya da zan buɗe jikina duka shatin dukansa ne. Da ya shaye mini. Ni da kawai ina zaune ne amma wallahi hankalina yana kan Kabiru. Da ya goce yana shararawa baba ƙarya. Ban tsinke da lamarin ba. Sai na ji baba yana na fito na bawa Kabiru haƙuri. Kuma yana roƙonsa da na koma tare da ƙwala min kira da na ji baba yana yi. Zubar da hawaye kawai nake yi ina tausayin kaina. Nana ma da hankalinta ya tashi. Bare kuma Umma wacce na san da za a buɗe zuciyarta wallahi na san tafasa kawai take yi. Inda na ji baba Asabe ta bankaɗo mana labulen ƙofar falo. Bakinta kamar zai tsage saboda barushi. Kira take. "A'a, wai Amina ba za ki fito ba? Babanku ne fa yake kiran ki. Ga kuma mijinki ya zo. Ki fito ke suke jira." Ta faɗa tana mai kallon Umma da ta zuba mata ido kawai tana kallon ta. Sai kuma ta mata wani irin kallo. Sai ta saki labulen ta tafi. Haka na miƙe ne bakin ƙofar falon, inda na ji Nana tana tsaki ƙasa-ƙasa da cewa munafukar mata. Insha Allah duk wani makircinki da sharrinki kanki zai koma da na 'ya'yanki. Haka na fita waje kaina a ƙasa. Domin wallahi kamar zai faɗo haka nake ji saboda ciwo. Na tsugunna a gefen tabarma da na ga baba a zaune a kai. Kabiru kuma yana daga gefen damarsa. Wani tunda na fito da ya kalle ni sau ɗaya ya sunkuyar da kai na ce, "Baba gani." "Yauwa, ba mijinki haƙuri maza yanzu nan, kuma ki tashi ki yi wa baba ki sallama ki fito ku tafi." Kuka ne ya kubce mini na ji muryar baba cikin tsawa yana, "Kuka na kira ki mun? Ko me? Na ce ki ba mijinki haƙuri." Haka na daure na ba Kabiru haƙuri, inda na je yana babu komai. Baba ya ce, "Ka haƙura kuwa Kabiru, ko ta ƙara baka wani?" "Baba na haƙura." Baba ya ce, "To madalla, maza tashi ki baba ki sallama ki fito ku tafi." Inda na miƙe da gudu ne falon Umma. Ina mai faɗawa kanta ina kuka kamar son haukace saboda baƙin ciki. Umma ma rungume ni tai, inda Nana ma ta taho ta rungume mu duka. Haka muka haɗu muke ta kuka. Inda sai jin muryar Baba Asabe muka ji tana cewa, "A'a, me haka ba jiranki ake ba?" Tana faɗa tana ɓanɓaron daga jikinsu. Ganin mun ki sakin juna sai suka ta kiran baba tana, "Malam, ka ga Maimuna ta ki sakin yarinyar nan sun maƙalƙale juna." Tana faɗa tana ƙara ɓanɓaron daga jikin Umma, inda na ji muryar baba cikin faɗa yana cewa, "Ai dama ya san Umma ce ke zuga ni. Shi sa kwata-kwata ko gidan nan baya so na zo da sunan ziyara."
Inda na ji Umma tana saki na tana cewa na yi haƙuri na koma ɗakina. A daidai lokacin da Baba Asabe ta samu nasarar raba mu, inda na ji tana, "Haba, sai ka ce wacce za a kai ta wuta? Maza mu je ki bi mijinki, yana jiran ki a waje." Inda ta ja ni ta ƙarfin tsiya. Domin tarjewa ne. Baba kuma na ji yana zaki nutsu, ko sai na zane ki. Yawa Kabiru, ga ta na kuje. Allah ya kiyaye. Haka Baba Asabe ta rako ni har bakin ƙofa. Inda ta sake min hannu tana maza kuce, Allah ya kiyaye. Kabiru, a yi ta haƙuri, yarinta ke damunta. Kabiru ya ce, "Babu komai baba." Inda na ga ya saka hannu a cikin aljihu ya ba baba abu wanda nake ta zaton kuɗi ne. Haka ta yi masa godiya. Ina ci ina gani aka raba ni da Umma da Nana da kuma tursa samun komawa gidan Kabiru. Da daddare, Ruki tana kwance a ɗakinta da ta lulluɓe cikin lallausan blanket. Suna waya da Hanan, wacce take bata labarin zuwansu Abuja. Inda Ruki ta yi shiru tana tunani, domin gaba ɗaya hankalinta ya bar jikinta. Tana sauraron Hanan har dai daga ƙarshe ta ɗauke wuta, ta ma daina jinta saboda yadda ta yi nisa a cikin tunanin da take yi. Sai da Hanan ta yi mata ƙara a cikin waya, san ta dawo hankalinta. Ruki ta ɗauke waya daga kunnenta, ta maida ta ce, "Haba Hanan, sai kin fasa min kunne?" Hanan ta ce, "Haba Ruki, ko bacci kika fara ne? Ya zai ne ta magana amma ki ƙyale ni?" Ruki ta harari waya kamar Hanan ce a gaban ta ce, "Eh, bacci nake ji." Shikenan, sai da safe. Ruki bata bata amsa ba, ta kashe waya tana kunkuni. Sai kuma ta ci gaba da tunaninta akan matar nan da yarta. Tunanin take yadda za ta bi diddigin case ɗin nan. Ita kaɗai ba tare da wani ya sani ba yanzu. Wani tunani ne ya ɗarsa ranta kuma ta yarda da shi sosai. Da haka ta jiranta ya ɗan yi sanyi. San ta ƙara addu'a ta kwanta bayan ta yi switch off ɗin wayarta. Washe gari Ruki bata zarce ko ina daga gida ba sai gidan TV na Gadanga TV and Radio da ke nan jihar Kaduna. Haka ta ƙaraso bakin gate ɗin, inda security ɗin bakin gate ɗin suka taho ganin wacce ke cikin motar da kaki na alamun jami'an tsaro ce. Yasa suka yi sauri suka buɗe mata gate ɗin ta shige ciki. Tana zuwa ta yi fakin a inda ya dace, sai kuma ta buɗe motar za ta sako. Sai kuma tana cewa ai bata ma san ina za ta nufa ba. Amma kuma matambayi baya ɓata. Dan ta hango wani ƙaton building mai rubutu a jiki da dukkan alamu duk wani department ne a wurin. Yana cikin wannan building ɗin. Da haka ta fito cikin shigarta as usual. After dress ɗinta kan uniform ɗinta, sai tail hat ɗinta kuma sky blue. Sai ta riƙe cap ɗinta a hannu. Ta nufi building ɗin tana tunanin sunan mutumin. Sai dai kuma ba lallai ta iya gane shi ba. Amma idan ta gan shi ƙila ta iya gane kamanninsa. Ta sa kai cikin reception ɗin, inda tana shiga aka bi ta da kallo daga maza har mata. Bata damu ba, haka ta ci gaba da tafiya cikin nutsuwa har ta ƙarasa wajen su. Ta sallama suka amsa mata tare da bata girma. Ta ƙarasa wajen wata mata inda ta tambaye ɓangaren news. Mata ta kwatanta mata cikin girmamawa. Ta yi godiya ta yi gaba, ta haura sama ta bi wani corridor da ta hangi wani room da yake facing ɗinta. Daga an rubuta daga samansa "News room". Haka ta ƙarasa ta shiga da sallama a bakinta. Mutane biyu ta gani suna magana suka amsa mata suna kallonta da ɗan mamaki. To mamaki mana, jami'ar tsaro a department ɗinsu, duk da dai ba baƙon abu bane ba, amma ita dai ba su taɓa ganin ta a wurin ba. A daidai lokacin da ita ma take ƙarewa wurin kallo, wanda kowane table a gabansu akwai sunan mai wurin, inda idon ta hango mata sunan take nema, wato Ibrahim Khalil. Ɗaya ne ya kasa haƙuri ya ce, da siga girmamawa, "Ma." Ta ɗago ta kalle shi da daradaran idanuwanta. Sai da ya haɗiye wani yawu da bai san ta ina ya maƙale masa ba. Ganin wannan halitta ya ce, "Me yake buƙata?" Cikin muryarta mai daɗin sauraro ta ɗan murmushi ta ce, "I want to see Ibrahim Khalil." Ta faɗa tana nuna table ɗinsa. "Ok, bai ƙara so ba. Amma na san insha Allah yanzu yana hanya. Amma kun yi waya da shi?" "No, babu damuwa, zan jira shi." Suka nuna mata wata visitors chairs da ke ɗan nesa da su. Ta zauna ta ɗauko waya tana latsawa, yayin da waɗannan mutane suke kallonta. Ta gefen ido suna tasbihi ga Ubangiji ne tsara wannan halitta. Tana nan zaune kusan minti 10 amma Ibrahim Khalil bai zo ba. Da haka ta kalli agogonta, daga time sai tafiya yake yi. Da haka ta fara decision kawai tafiya za ta yi. Ta dawo next time. Tana ƙoƙarin miƙewa Ibrahim Khalil ya shigo ofis ɗin bakinsa ɗauke da sallama. Ga fara'a, domin da ganinsa kin ga mai barkwanci. Waɗannan mutanen da suka amsa masa ya ƙarasa gare suka yi musabaha suka ce, "Yau kuma ina ka tsaya? Ko da ɗaukar labaran naka ne da jin gulma ya tsaida ka?" Ya ɗauki littafin signing a daidai lokacin yana ba su amsa da cewa, "Kamar ka sani kuwa, domin abu ne mai muhimmanci ya tsaida ni." Muktar ya ce, "To yanzu dai, kafin ka fara zuba, ka yi visitor tun ɗazu take jiran ka. Officer, ga Ibrahim Khalil," ya faɗa yana nuna masa Ruki.
Wacce da ya shigo ta masa kallo ɗaya ta ci gaba da latsa wayarta. Ya shafa kansa ya ƙasa da murya ya ce, "Police?" Yana zaro ido suka saka dariya suka ce, "Ka je mana." Haka ya shafa kansa da hannu, ɗaya hannunsa kuma a cikin aljihu ya ƙarasa wurinta. Ya ƙame, ta ɗago ta kalle shi da idanuwanta masu kyau. Ita sai abin da ya ɗin ma ya bata dariya. Amma ta dake ta amsa masa da kai ya ce, "Zan iya zama?" Ta ɗaga masa kai, ya zauna a kujerar da ke gefenta ya ce, "Ma, wani laifi ne?" Ta yi murmushin take riƙewa ta ce, "Me ka gani?" "Na ga jami'an tsaro ne ta zo nema na. Yau ku ai ba a rasa ɗayan biyu." To masu sauraro, bari mu dakata a nan. Ku tara da ni dai a zuwan kashi na gaba domin cin yadda turka-turka za ta ci gaba da kasancewa. Kafin zuwan kashi na gaba nake cewa assalamu alaikum.